Daga nan Allah ya masa fatahi, ya ga manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine Ibnu Baba yake cewa wa fata Allah bi hadzal ami fathan li shaykil kamil imani bi an ra'a bil aini aina rahma ya qazata basara aina al umma wa qala da'a kull shuyukika wa zar ana murabbika wa shaykhuka al abar wa qala anta warisi wa hasabi wa waladi haqqan bi ghairi atbi wa kana fatu shaykhina ziddini bi kasri al is'adi abi sabun. A nan ne abin da ya faru, walƙiyar Fathul Akbar ta walƙa, manzo Allah ya bayyana masa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan fatihi na ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Shehu Tijani Allah ya kara mar yadda ya same shi shekarar hijira na da shekara 1196, wanda ya daidai da 1781. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana masa. Da ya bayyana masa, me ya ce masa? Utruk anka jami'al ashyakh, ana shekuka wa kafiluka wa murabbika, la minnata li makhluqin alayka min ashyakh at-tariq, fa ana wasitatuka wa mumituka ala tahqiq. Sai annabi ya bashi istighfari 100, salatin annabi 100, babu la ilaha illallah. Wannan shine farkon wuridin Tijjaniya, istighfari da salati, babu hailala. Sai da hijira ta kan shekara 1200, wato 1785, manzo Allah ya bashi la ilaha illallah. Sai da ɗariƙar Tijjaniya ta shekara 4 ana zikiri, ana istighfari da salati, ba la ilaha illallah. Sai da aka shekara 4 saboda wata hikima. To sai manzo Allah ya cika masa da kalmatul ikhlas, la ilaha illallah. Shine faj'ala an-nasu min al-aqdari yatunahu mahabbatal asrari min akhizin dariqahu sunniyya wa nazirin bahjatahu saniyya. A lokacin shekarun Shehu Tijani 50 cip cip, ba a cika mai la ilaha illallah ba sai da ya cika shekara 50. A lokacin da aka bashi ɗariƙa yana da shekara 46. To kuma a lokacin akwai bujiman kuɗubai waɗanda in suka yi karo da ruhinka za ka tafi alƙiyama, Azra'ilu bai zo ba. Sai manzo Allah ya ƙi ba da la ilaha illallah, yi tare nan ɗan shi, yi tare nan ɗan shi. Yana cika shekara 50 ya kwari, sai ya saka masa la ilaha illallah.
Radiyallahu ta'ala.
Shikenan Shehu Tijani ya zama Shehu Tijani.
Radiyallahu ta'ala.
Radiyallahu ta'ala anhu warda wa nabi. Daga nan izini ya zo masa cewa ya bar Abi Samgun, duniya za ta fara amfana da shi kenan. Shikenan sai bar Abi Samgun, wato 17 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara hijira 1213, lokaci yana da shekara 61. Shekara 61, kaga ya shekara 11 kenan a Abi Samgun, yana ta zikiri, yana wurdi, yana karatun Alkur'ani. To daga nan ya dawo Fasil Idrisiya, ya shiga Fas wato 6 ga watan Rabi'u Sani, ranar Laraba. Ranar Laraba ya shiga Fas, shine wahalla fasan gayatal amani fi sadisi shahr Rabi'u Sani, radiyallahu anhu. To daga nan sarki maraba da shi, yi murna da shi. Sarkin kuwa sharifi ne, ana kiransa As-Sultan Abu Rabi Maulana Suleiman rahimahullah. Ya zaunar da shi a wani gida babba, ana kiran gidan Darul Miraya. Sai Shehu Tijjani ya ƙi karɓa. Shi Shehu Tijjani bai so haka kawai a mai kyauta haka kawai, bai so. Ya ce, a ni na shigo garin nan, ka bar ni in nemi gida in kama haya. Ya ce, a ka karɓa. Shehu Tijjani ya ce, a shi ba a ba shi wuri haka kawai ya zauna, saboda me? Ba bari ya dinga biyan kuɗin haya. Sarki ya dage, Shehu Tijjani ya dage. Da daddare sai ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai manzo Allah ya ce masa, ka karɓa, akwai abin da nake so ya faru tsakaninku, ka karɓa ka shiga.
Shine zaka ji a Jawahirul Ma'ani yana cewa azina li sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam fi sukuna darul miraya wa amarani bi shay'in af'alu ha ana af'alu. Shugaban samuwa ya mun umarni in zauna a darul miraya, gidan nan na sarki, amma ya mun umarni in dinga aikata wani abu, shine yanzu nake aikata shi. Menene wannan abu? Manzo Allah ya ce masa ka shiga, sai ka nemo masana gida, ka tambaye su su yi maka lissafi, idan haya za a yi a gidan nan nawa za a dinga biya. Idan suka biya ma adadin kuɗin duk wata, ka ba talakawa kuɗi, ka rabu da sarki. Haka Shehu Tijjani ya dinga yi hayar su.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Duk shekara sai ya fitar da kuɗin gidan ya rabar. Duk shekara sai ya fitar da kuɗin wannan gida ya rabar. To yan uwa, saboda dare ya yi, yaushe ne Shehu Tijjani radiyallahu ya kai makamin gausiyatul uzma wadda ake kiranta al-khatimiyya? Yaushe ne Shehu Tijjani ya kai wannan makami na qurbaniyatul uzma, wato wadda ake kira khatimiyya? 12 ga watan Almuharram, daren Lahadi, 12:30 na dare ya kai makamin. Daren Lahadi 12:30 ya kai wannan makami, ranar 12 ga watan Almuharram, shekarar hijira 1214, lokacin shekarunsa 64 ya kai wannan makamu. Yana shekara 64. Waliyai suna kiran wannan dare lailatu bai'atul khilafatul muhammadiyya. Sunan daren ke lailati bai'atul khilafatul muhammadiyya. To anan ne aka ba shi Tijani wannan makami na gausiyatul uzma, wato alkilafa. An ba shi kuma makamin ne da daddare 12:30, kuma a dutsen Arfa. Wani zai ce, a'a, wai wannan bayanan dubu a Arfa? Muna dama a hawalul auliya'i ne, ba a hawalul ashqiya'i ba. Waliyai suna da wasu halaye wanda ba za ka san su ba. Wani zai iya cewa ba yana fas ba, tsakanin Morocco da Madinatul Munawwara awa nawa ake yi, kaza kaza. A yanzu akwai 'yan duniya a shirarai za su yi mitin a Ingila ko a Amerika, amma za ka ga mutum ya yi magariba a gida, saboda jirgin da zai ɗauke shi ba ordinary jirgi bane irin wanda muke hawa, kuma ya je su gama ganawa a dawo. Amma idan Allah ya aiko da jirgin shi ya ɗauki wani bawa, sai ya ce ba a yadda ba. Kar a ruɗe. Saboda haka shine in ka duba Munyatul Murid zaka ji Ibn Babal Alawi yana cewa wafil Muharram gada gausar rashid khalifatan anil muhaimin al majid udiya zaka shaykhuna bi Arafa hakahu man haqqaqahu wa Arafa. To wannan makamin kenan. Sai makamin sa na biyu shine katmiyatul makatuma, boyayyen makamin. Shi kuma da yaushe ya kai shi? Shujjan ya kai wannan makamin daren Litinin 12:30 na dare, 18 ga wannan watan na Safar. Shi yasa ake so duk inda muridan Tijjaniya suke, in 18 ga watan Safar ya kama, to su haɗu su yi zikirori, a yi addu'o'i, a yi abubuwan da za a yi na soyayya domin murna da wannan dare. Shehu Tijjani ya kai wannan makamin hijira na da shekara 1214. Ana kiran wannan dare Lailatul Niyabati anil Mamlakatir Rabbaniya. Sunan daren kenan, Lailatul Niyabati anil Mamlakatir Rabbaniya. A lokacin shekarunsa 64, kaman yadda aka yi a wancan. Wato jimilla na kwanakin da aka yi tsakanin kilafa da niyaba, zamansa khalifa da zamansa na'ibi, kwana 36 ne kacal. Tsakanin khatimiya da katimiya kwana 36 ne. Shi yasa Ibn Babal Arabi zaka je na cewa wa ba'da shahri wa layalin irtaqa ila maqamihi al-aziz al-muntaqa.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Maqamihi al-maktumi an kulli wara siwan nabiyyi ma wara'ahu wara.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Siwan nabi ma wara'ahu wara. Waɗannan makamai guda biyu su ne kafafuwan Shehu Tijjani. Duk inda ka ji ya ce kadama ya hatani, waɗannan ake magana. Ala raqabati kulli waliyin lillahi min ladun adama ila nafki bis-sur. Shine Shehu Atiku radiyallahu anhu yake cewa faqar kadama ya hatani fa illa anta Tijani, abun fa nufa ga Jilani, mutanen nasa zamani, fa kai ko kullu azmani.